Actually, this is a story of a 12-year-old girl. Yes, she's believed to be between the age of 12 and 13. And this girl revealed a shocking story of a life experience in the hands of bandits. This girl said that she, her father, and her three siblings and her mother used to live in a village, one of the village surrounding Gusau, and that one night bandits invaded their homes and took she and her father hostages. So, and the reason why the bandit did that was that they had an information that her father have sold his land, so they came for the money. But shockingly, after taking them hostage, her father revealed to the bandit that he was not the one that sold the land, his land, that they were misinformed that it was his brother that sold his land and not him. So the bandit, disappointed and angry, killed her father in the most unconventional way. And they then forced the girl to watch after her father's corpse the whole night, threatening her that they left and threatening her that if she ever leave that spot, that they will be sighting her from far and they will kill her. So the girl spent the whole night guarding the corpse of her father, seeing the way the most, you know, the sight of her father's corpse. That's what she's been seeing the whole night. She couldn't move. So it was in the morning that she ran to the nearby village and called people to come and evacuate her father's corpse from the spots. And she said that even when her father's corpse was about to be evacuated, he was stuck because he was dead all night, and he was stuck that even they couldn't carry his corpse on the bike because it was stuck. It was not flexible. So the girl said that after the incident, they left their village, she and her mother and her three siblings, and they are now living as internally displaced people in Gusau, and they live by begging. And it seems like the girl's misery have not ended. She said that the gunmen keep attacking her village consistently. And the problem now is that her family in the village, meaning her father's family, her brothers, are now insisting that she be taken back to the village so that she can be married to a man she didn't know and didn't love. So this is the misery of this girl. So what's being said now is that your assistance is really needed to help this girl and her family because they are living a really, really miserable life. It's a very shocking and saddening story.
Sai sun
Me a sunanki?
Anisa.
Wannan ya kuke da ita?
Inna ta ce.
Waɗannan fa?
Ƙannena ne.
Shekarunki nawa?
Ina cimma 10 bisa ga wata ɗan kaɗan.
Kin kai, kin dai wuce shekara 10. To ga ku a wannan wuri. Me kuka yi a wannan wuri?
Nan muka kwana.
Nan ga hilin Allah Ta'ala?
Mm.
Tare da waɗannan ƙannan naki da naki?
Mm.
Ku 'yan asalin ina ne?
Dokan.
Wani ƙauye ne Dokau? A Zamfara ne ko a ina ne?
Gusau.
A Gusau ne. To me ya kawo ku nan ku da a can na?
'Yan fashi.
Me sun ka maku?
Kashe man uba an kai.
Yaya abin ya kasance?
Daga ya sai kaya gona. Sai suka kashe shi. Kuma gona ta ba, gona ba tashi ba ce.
Sai sun ha kashe shi?
Mm.
Ta ya sun ha kashe shi?
Itace suka sa suna ta bugu ne.
An ce gabanki sun ha kashe shi.
Eh, sun ka sa an tsare shi.
Faɗi mana abin ya kasance.
Da suka kashe shi sai suka
A'a, ɗaukar ku sun kai daga gida daga ke da shi ko
Eh, cikin gida su yana bisa gado kwance. Ko ma tuwon biki sai da ta tai biki ta sa in ta samu an ta samu an ka bashi ya ci. Eh, da ya ci sai gashi dare na yi, na ji halbi, ce baban mu an yi halbi, ya ce ya diba ya ce ba dare bai yi ba. Ya kunna kallo na ya aje kwana ya kwashe shi. Da kwana ya kwashe shi sai ya abu sai ya ji sallama ya aza abin arziki ne sai ya ce salamu alaikum, sai suka kai mai mari suka ja su, ya ce a bari ya ɗauko takalmi. Da an ka ce a bari ya ɗauko takalmi sai suka ce takalmin uban wa za ka ɗauka, sai suka hita da shi ya Ina ta biyo su su tafi can ne an ka sa guda yana ta marin ta kannan.
Yana ta mare innaki?
Eh. Kannan da an ka sa guda yana ta marin ta, kannan wani ya yi wannan girma, ya yi ni girma ƙwarai, sai an ka sa yana ta bankata, suka same shi suka kashe shi, suka kashe shi, sai suka kashe shi, sai suka abun ga suka ce in tsare shi, tsare shi, sai da an ka kira sallah farko suka ce da na ɗaga sai sun kashe ni ma.
Cewa sun kai idan kin ka bar wurin?
Eh, sai sun ka suna hange sai sun kashe ni.
Sai kin ka tsare gawar baban ki ɗin?
Eh, sai sun tsare gawar baban mu ɗin da suka ce haka nan ɗin ni tsare, sai da an kai kiran sallah. Sai da an kai kiran sallah farko kan nan ni ta ni ja an ka kira 'yan sa kai an ka ta ni an fara ribo cikin gero. Kan nan ni ta ni gwada inda yake. An ka ɗauko shi kuma mashin ya kan gare ko mashin ba ya ɗauka ta.
Duk gaban ki an kai haka?
Eh.
To yanzu ya kika ji a rayuwarki? An ce kuma 'yan uwanki daga can ƙauyen sun zo nan za su ɗauke ku su je a maki aure. Me a gaskiya abun?
Su so suka yi su ɗauke ni can su ma aure, kuma na son zama nan ne.
Yanzu kin yi son zama cikin wanga yanayin bisa ga zama can ƙauyen?
Eh, daji ne.
To can kullum kuna fama da wannan matsalar tsaron ko kuya?
Kullum.
Tunda kuke nan ne sun taɓa za sun ka taimake ku da wani abu nan ne?
A'a.
To yanzu ke kina zuwa makaranta?
Mm.
Ƙannan kimanin duk ba su zuwa makaranta?
Eh. Eh.
To can auren da sun ka ce za su maki can ƙauyen, kin san da za a aura maki?
A'a.
To wanda za ba ki ma san shi balantana har ma ki so shi. To suna da abin da za su aurar da ke can din?
A'a.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.